Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buri, kashi na 7. Rumana ta ce, haba iya, komai kuka? So yake idan ke samu matsala? Ta ce, matsala ta nawa kuma? Ko yanzu ba sosai nake gani ba. Rumana ta riƙe hannunta. To ki haƙuri ki bar yawan kuka ayyana. Ni ba zan ci zogale ba, ba zan sha fara ba. Nama irin wanda yake son mana zan ci. Ta kama baki. Nama, ni jikan Musa. Ina zan gan shi a yanzu? Ki dai ga fara nan da zogale. Rumana ta yi dariya ta ce, to bari na ɗauki fara a yana je ɗakin Antu Su'ada. Ta ce babu laifi. Isa ɗan hoton inda kawo da yanzu yake cikin shekara ta 31 ya sallama a ƙofar ɗakinta. Sai ya shiga tana zaune riƙe da mafici, ta tada kai ta dube shi. Ya zo na bisa tabarmar da ke shimfiɗe, ina kukan zafin da ake yi. Ta janyo kwanan da ke rufe ta tura gaban shi. Ya buɗe. Shinkafa ce da miya da kifi sai ganye, ya tsana fuska. Sai mai ya rufe. Ta ce ya ƙarfe, ba za ka ci ba? Ya ce, kifin da na gani sai na ji zuciyata ta tashi. Ta kama haɓa. Yaushe ka fara ƙin kifi? Ya kaɗa kai. Haka nan dai na ji wannan ɗin bai yi min ba. Ta ce shi kenan gafara. Ta ƙare faɗi tana janyo kwanon fara. Nan ma ya ce ta bari ya ƙoshi. Ta yi mamaki, Isa da duk abin da ta ajiye a ɗakin shi ya cinye shi. Amma kwana biyu komai ta bashi sai ya ce a'a. Ta share tunanin sai ta fara bashi labarin isowar Rumana. Yi ɗan murmushi. Muna neman kuɗi muna karuwanci an dawo kenan. Ta ce ka bari. Ta dawo ya Sale sai tsima yake. Ganin ta da akwatin tana ta sha ado. Ya san ta dawo da wani abu ya kwantar da kai ya wawura. Murmushi Isan ya ƙara yi. Ai sai ya mayar da hankali. Ni ma ɗazu ina buɗe shago ya zo mu. Wai gidan ba a karya ba. Ta ce, in ce dai baka bashi ba. Ya ce haba. Kin ji ki, ko kuma ban bashi ba. Nan da zaki sayar da gidan ki bani in yi kasuwa, wani baki ne bai yi ba. Zaki rasa gidanki ki yi ba zan cinye kuɗi. In na kawo bata tanka bai miƙe ya ce bai yau koma shago. Sai dai fito shi suka ido huɗu da Rumana da za ta koma ɗakin Su'ada. Ta yi kamar bata gane shi ba. Za ta wuce ya kama baki ganin tsale da ya budurwa. Sai ya samu kansa da nufar inda take. Rumana, barka da zuwa. Yaushe aka sauka? Ta amsa ba tare ta tsaya ba. Ɗazu na iso Isa. Yi faɗa ba tare da jin mamakin Isa da ta kira shi ba. Saɓani suna yara da suke ruɗewa idan sun gan shi saboda bala'in tsoron shi da suke ji. Ya bi bayan ta ɗakin Su'ada ya zauna yana mata hira tana amsawa a yanganci. Ya ce bari a samu miki abinci baƙuwa, don na san Su'ada ɗumame za ta haɗa ki da shi. Ya tashi yana dariya. Rumana ta bi bayan shi ta harara. Sallar la'asar ta yi, yaran Su'ada suka tafi Islamiyya, ita kuma ta fita ɗora miyar dara a ƙofar ɗakinta. Rumana ta fita ta hau turmi tana kallon kayan cefanen da babban ɗan Walid ya sau mata. Kuka ce ta 50, sai manja na 100, sai magi dunƙule na 100. Tana da sauran tarugu da daddawa da albasa. Ta haɗa miyar. Ta haɗa miyar suna hira da Rumana. Rumana ta ce ya kamata a sanya nama a miyar nan ya laushi saboda ayya. Su'ada ta yi murmushi ba ta yi magana ba. Rumana ta miƙe da nufin ɗauko kuɗi a jakarta ta hannu. Tuna batar kuɗin Najeriya ya saka ta koma ta zauna. Za ta yi magana sai ga wani ɗan saurayi da manyan ledoji biyu. Ya ce in ji Isa a ba Rumana. Ta karɓa ta ce ta gode. Su'ada ta miƙa wa ta buɗe. Banƙararriyar kaza ce da ke tana so tana fitar da ƙamshi. Sai dai leda kayan shaye-shaye ne kala daban-daban. Su'ada ta dube ta ta yi dariya. Rumana ta ce, ku ci Allah ne ya baku. Ta ce ke fa? Tunda kika zo ko ruwa baki sha ba. Ta ce zan ci, yunwa ce ban ji. Yau kina da lambar shi? Ta ce shi ba. Ta ce lambar Isa. Su'ada ta yi dariya. Masha Allah ina da ita. Ta miƙe ta shiga ɗakin da ta dawo ɗauke da wayarta. Ta ciro lambar. Sai ta miƙa mata ta sa a wayarta. Tana kira bugu ɗaya ɗaga. Ta ce barka da wannan lokaci, Rumana ce. Nan da nan ya shiga rawar jiki. Ta ce don Allah ko za a samu nama mai kitse haka tsoka. Ya ce me zai hana, za a kawo yanzu. Ta katse kira, Su'ada na dariya. Kin zargo miyan ɗan uwanmu da alama daga zuwanki. Amma ban da haka wa yake cin kwabin Isa? Rumana ta kawar da wancan maganar ta ce, na ga inda kawo a gidan nan, kamar nan take dindindin. Ta ce eh, sai ta gidan ta ta ba Isa ya buɗe shagon sayar da waya. Shagon shi na nan a ƙofar gidan nan. Rumana ta taɓa baki. To ina an tabarka? Ko ba kuɗin yanzu da har sai an sayar da gida. Su'ada ta ce, an tabarka ta ce ta gaji. Bata san iyakan dukiyarta da ta salwanta ba da sunan ba Isa kuɗin yayi jari. Baba Salama ba yadda bai bakar ta sayar da gidan. Ya ce Isa cinye kuɗin zai yi. Ita kuma kin san a duniya shine jarabawarta. Ta ƙiji ta sayar. Gashi nan dai yana ta yi. Rumana ta jinjina kai. Sai ta mishi lamba kai ta kira ta. Jiru mana sai ihu take tana roƙonta yaushe za ta zo. Don ita an bata bed rest.
Cikin da ta samu yana da damuwa. Rumana ta ce tana nan zuwa. Ta ce sai an gama bikin Yaya Bello? Ta dubi Su'ada sai ta ce wani Yaya Bello ne zai yi aure? Yaya Bello ne mijin Anta Su'ada. Ta ce yaushe ne auren? Ta ce saura kwanaki 10. Rumana ta yi mata sallama ta dubi Su'ada. Anta Su'ada, kishiya za a yi miki ashe? Anya waɗannan mutanen suna yi miki adalci? Su'ada mai tsananin haƙuri ta yi murmushi, ba ta yi magana ba. Wayar Rumana ta ɗauki ƙara. Ta duba. Bilal ne sai ta tashi tsam ta shiga ɗaki. Sun daɗe suna hira yana jaddada mata ba ta da matsala. Me zai kawo mata? Ta ce ba komai. Ya ce dadinsa baya nan yana Abuja. Shi ma gobe zai bi shi can. Zai biyo wurinta kafin ya wuce. Sun daɗe suna magana kafin suka ajiye waya ta kuma wurin Su'ada. Tuni Isa ya aiko da nama, nama kuwa mai yawa. Su'ada ta riƙe baki, Rumana ta ce, menene? Mu za mu dangwala arzikin gidan in na kawo. Suka yi dariya. Ta tambaye ta ina Baba Sani. Su'ada ta langwabar da kai. Lamarin Baba Sani babu daɗi. Tun da rumfarsa ta yi gobara shi ke nan masifu suka yi ta rubuto masa. Ga mutane da suka tasa shi a gaba sai ya ba su kuɗaɗensu da suka ba shi kaya gobara ta lashe. Dole ya dawo gidan nan ya sayar da gidansa ya biya bashi. Ko yanzu kwanan shi 3 da fitowa an tsane shi kan wasu kuɗin. Rumana da ko kaɗan bai bata tausayi ba, ta ce kaɗan kenan ga masu cin haƙƙin maraya. A hankali ta kwance mata tun daga tafiyar ta Saudiya faɗi dashin da ta yi, har kawo yau da ta dawo. Su'ada ta ɗaga hannu ta gode wa Allah da ya kare ‘yar uwarta. Babban farin cikin har da miji ta dawo, dangin nasa sun ji kunya. Maganganun da suke jifa Rumana da su tana maka tana zaman shahada. Sai ta hira har Su'ada ta kammala miyarta ta ɗora tuwo. Ana kira sallar magariba suka yi sallar tare, suka dawo wurin tuwon. Har ta gama mijinta Bello bai shigo ba. Ta zuba ma Rumana, ta zuba ma yaronta namijin. Ta zuba a kula ta kai ɗaki, sannan na ayyana ta zuba ma nama sosai. Za ta tafi kai mata, Rumana ta ce ta bari ta kai mata. Ta ɗauka ta tafi tana ce mata ta sanya mata ruwa za ta yi wanka. Zaune ta samu tsohuwar ta zauna kusa da ita ta ce, "Ayya, ga tuwo." Ta murmusa ta ce, "Su'ada ‘yar albarka. Ta gama kenan, Allah ya ji kan Usman." Rumana ta ce amin, amma ki dinga haɗawa da mamanmu ba ɗinki shi kaɗai ba. Ta ƙara wani murmushin, Hadiza yarinya kirki, Allah ya ji kanta. Rumana ta sa mata roba ta wanke hannu. Ta fara ci tana jin abu cikin miyar. Ta ce, gauta Su'ada ta sanya min ne? Sai dai ban ji shi a bakina ba. Rumana ta girgiza kai, ba gauta ba ne ayya, ciki ji. Ta lalaba ta ɗauki ɗaya ta kai baki, ta mamula sai ta washe baki. Kai, Allah ya albarka. Nama yau muka samu? Lalle Bello ya tarbi baƙuwa. Sai da ta cinye naman tsaf ta shiga cin tuwon. Isa ya shigo, ai yana yi mishi ɗiyar yaushe rabon da ya leko ta ya gaishe ta. Shi dai sai kallon Rumana yake. Sai da Ayya ta gama, ta kama mata hannu ta wanke. Sai ta miƙe tsaye da kwanonin, ta yi ma Ayya sai da safe. Ta ce ina ce nan zaki zo mai kwanciyar mu. Ta ce a'a, zan kwana wurin Anti Su'ada. Mijinta fa, ki kai shi ina. Rumana bata amsa ba ta fice, Isa ya take mata baya. Sai da suka dan taka ta tsaya tana sauraron abin da yake ce mata. Me za a kawo mata dan karan safe? Ta ce kayan ti sai kwai. Ya ce shikenan. Ta ce sai kuma gobe tana so a raka ta ta canza kuɗi, ba kuɗin Najeriya a hannunta. Ya ce wannan ba damuwa, amma bai kamata ta zauna haka nan ba kuɗi ba. Yana zuwa, yayi waje, ita kuma ta wuce ɗakin Su'ada. Ta iske ta ta fito wanka, ta sirka mata ta nufi ban ɗakin da ke bayan ɗakinta. Ta yi wankan ta fito ta samu Su'ada ta gama shafa mai ta goga turaren ta ɗan ɗuri. Sai ta sanya wankakka a tamfa ta riga da zani. Rumana ta dube ta tana ɗauko ƙaramin akwatinta. Sa'an ta Su'ada an yi wa mai gida wanka. To ina su jan baki su hoda da ake sanyawa? Ta yi murmushi tana ɗaura ɗan kwali. Ba hoda ba jan baki. Rumana ta ce subhanallahi, Uga Bello ba zai sha kwalliya ba kenan? Su'ada ta yi murmushi. Mayukan da ta ciro ta shafa, ta bi da turare, hoda kaɗan da matsatsuka, sai ta sanya wata doguwar riga mara nauyi. Isa da ya kawo kai sai da ya limshe idanu saboda daɗin ƙamshin da hancinsa ya shaƙa. Suka gaisa da Su'ada. Yana kallon Rumana yadda ta ƙara yi masa kyau, kamar ya sace ta ya tafi da ita. Ya ce manyan ledoji masu ɗauke da kayan ti da biredi, har da ƙwan da ta ce. Ya miƙa mata wata baƙar leda ta amsa. Su'ada ta yi godiya, ya ce saboda yau tana da gajiya gobe sa gaisa sosai, ta ce ba damuwa. Sai dai ta Rumana ta buɗe leda hannunta, ƙunshin kuɗi ne ‘yan dubu dubu rafa ɗaya, ta yatsa ne fuska. Kuɗin ma baka iya bada sababbi ba duk wasu tsofaffi, shi ne yayi gwaninta. Su'ada ta riƙe baki. Ki Rumana, wannan uban kuɗi kike renawa? To ko inda kawo mai kuɗin biyu ba ta kamar su, ya baki kina renawa. Ta ce roƙon shi ne? Ai sai na cinye kuɗin gidan tas, ba zan bari Baba Sale ya ji kunyar fatan da ya ba. Su'ada ta fashe da dariya. Amma wallahi Rumana baki da dama.
Dan Allah ƙudurinki kenan? Ina ce ke ma san shi kike. Ta taɓe baki. Allah ya kiyaye min haɗa iri da waɗannan. Ke ma Allah kaɗai ya san muguntar da suke miki. Haɗa iri kuma na nawa? Ke ɗin ma ai irin su ce. Su'ada ta faɗi tana kallon Rumana. Allah ya tsare ni kam da mugun halin su. Da ƙari faɗi tana nufa gadon da Su'ada ta canza wa zanin gado ta kwanta. Su'ada ta shimfiɗa wata ƙaramar katifa ta kwantar da 'ya'yanta, sannan ta ƙara share filin ɗakin. Ta kunna turaren tsinke tana sauraron shigowar mai gidan nata. Sai goma ya shigo, ta yi mishi sanda zuwa. Ya zauna akan tabarma inda ta jera abincinsa, amma ko buɗewa bai yi ba. Ba ta yi mamaki ba, don ta san ba lallai dama ya ci ba. Sai dai wata rana yakan yi loma biyu zuwa uku ya tsame hannunsa. Ya dubi inda Rumana ke kwance. Bata tafi ɗakin ɗaya ba? Ta yi masa shiru bata amsa ba. Amma da kin tashi ta tafi can Su'ada. Ba uwa ce fa, yau ta zo. Shekaru nawa rabona da ita, ka bari mu kwana tare mu ji ɗumin juna. To ni kuma fa, ɗumin wa zan ji? Saboda Allah ya zan yi in kwana ni kaɗai. Ta ce ka yi haƙuri. Ya ban maganar. Sai janyo ledar da ya shigo da ita ya miƙa mata. Ga kayan faɗa kishiya nan Su'ada. Ta ɗauki ledar ta buɗe. Turmin zani ne guda uku, daga haka ba komai. Sai ta tuna kayan akwatin da yawa amarya set guda. Duk da shakka shi da take ji ta ɗaga ido ta dube shi, ta yi masa godiya. Sai ta ce amma baban Walid ba huda da ɗan turare. Ka san na kwana biyu ba da su da takalmi ko guda ɗaya ne da hijabi. Ya ce ke daɗin na da ku mata ba ku da tausayi. Duk wannan hidimar da nake ciki amma in baki waɗannan zannuwan baki ga ƙoƙari na ba. Dufa ba roba a ciki. Ta langabe kai ba ta yi magana ba. Yauwa, sai batun jere da za su zo su yi. Ana sauran kwana 7 biki zan kawo shinkafa. Su'ada a dafa musu da huwa mai kyau don Allah. Ta ce to, amma ita ɗin ce za ta shiga flat ɗin ni baban Walid ka banna a ɗaki ɗaya? Kai, kai, mata kun cika fitina. Sha'anin ku sai ku wallahi. Idan baki shi ba Su'ada me zaki sa a ɗakin? Nan bai ishe ki ba? Ita kuwa za ta zo da gadaje biyu ga kujeru su wardrobe da sauransu. Dukan su ba san Rumana na jin su ba, sai gani suka yi ta miƙe zaune ta ce, ka ba ta flat ɗin yayi Bello. Insha Allah za ta samu abin da za ta sa. Ta koma ta kwanta. Suka dubi juna shi da Su'ada. Ya ce kin san dai ba laifi na ba ne Su'ada, kika shiga wurin nan fitina za ki jawo kanki. Na ce tun farko na amarya ne. Ciwon da suke kin shanye ne za ta ƙara tabbata. Ni dai ki yi haƙuri ki zauna ana. Rumana ta yi ƙofa za ta yi magana Su'ada ta yi saurin cewa kar ki magana Rumana ba ruwanki. Ya miƙe tsaye ce zo mu je waje mu ƙarasa maganar. Rumana yar daru ce. Suka fice Rumana na kallon su daga kwance tana jan tsaki. Duk abin da za a yi sai dai a yi, amma ba a barin Su'ada a wannan gantalallen ɗakin a tsarawa amarya gini na zamani. Su Baba Sale na gani ko tsoron Allah ba sa ji. Su'ada ta kai awa ɗaya sannan ta shigo. Rumana ta tashi zaune, ya gama tsara ki a cuce ki ko? To ba zai yiwu ba. Babu mai barin ki a wannan shegen fallan ɗakin. Ga ki Su'ada mara galihu. Su'ada ta fara tuɓe kayan jikinta. Ki kwantar da hankalinki Rumana. Dan Allah ki ja bakin ki ki rabu da su. Duniyar duka ma guda nawa ce. Rumana ta yi shiru cike da takaici. Sai dai tana saƙa yadda za ta yi da su. Allah dai ya kai mu safiya. Sun kwanta kowa da tunaninsa. Suna yin sallah asuba Kairiya ta kira ta. Sai da suka gama magana ta ba Su'ada suka gaisa. Su'ada ta yi waje don neman abin karyawa. Yara su shirya su tafi makaranta. Da ta yi musu wanka suna ta murna da suka gati aka haɗa musu, har da kwai. Ga manyan biredi ba ɗumaman tuwo ko ruwan koko ba. Ga sauran kaza jiya ta haɗa musu. Suka ci cikin nishaɗi. Rumana ma da ta tashi tana zaune tana danna wayarta tana murmushi. Ta ce Su'ada ta haɗa abin karin ayya za ta yi wanka ta kai mata. Su'ada ta kai mata ruwan wanka ta yi wankan, ta zo ta shirya cikin abaya haɗaɗɗiya da har ta da ta zo da ita a jikinta haɗuwa, tana ta ƙamshi ta fita. Ita kaɗai ta samu ayyar bayan ta wuce matan Baba Sale a tsakar gida. Ta gaishe su ta zauna. Ta ba ta shayin da aka yi ma haɗin kauri. Ta tsoma biredin a ciki don yi laushi. Sai ta kai mata baki, ta mamula ta haɗiye. Ta ba ta takurba. Ta ɓallo mata yankin waina kwai, ita ma ta mamule. Sai da ta ƙoshi ta ce Allah ya haskaka makwancin Usmanu ɗana. Sai ta ce au da matarsa Hadiza, Allah ya sa aljanna ta zama makoma a gare su. Rumana ta ce amin ayya. Yanzu sai me za a yi miki? Ta ce ba komai, ai an gama mun komai. Jiya na samu nama mai laushi na mamula, yau na samu shayi mai daɗi na sha, na ci waina kwai. Alhamdulillah sai fata Allah ya sa mu cika da imani. Rumana ta yi murmushi ta ce, wannan ɗakin naki ayya za a kwashe kayan ciki a yi miki fenti. Na kowa gidan an yi mishi fenti ban da ke. Ta ce to, nan Sale ya zo ya ce min kai in ji an yi fenti ban da ni. Bello ta zai yi aure yi wa wurinsa fenti, shine ina kawo ta ce ita ma ɗanta Isa ya yi mata. Da ya mata sai uwar Bello ta ce ita ma ya yi mata, ya yi wa mata sai ita. Shine ya yi mata. Ita kuma amarya Salin ƙaninta da ya zo ya ga kowa da fenti sai ni ya ita, shine ya yi mata.
Rumana ta ce, "Allah sarki ayyata, ke kaɗai ce baki da mai miki ko? To ke mai miki komai ta zo, ni kenan. Shekara ta 8 a ƙasar Saudiya. Na nemi kuɗi da gumi na ayya. Ban haɗa su da haram ba. Insha Allah sauran kwanakin da suka rage mana sai na yi miki komai na jin daɗi. Za a kwashe kayanki a gyara ɗakin, a sa miki katifa sabuwa, waɗannan tarkacen duk a zubar." Ai ta riƙe haɓa. Ni a'a, kar a raba ni da kayana, sun ishe ni. Kwana nawa ya rage min a duniya? Rumana ta ce, "Duk da haka dai za a yi miki fenti, a sake katifa da labule." Kafin da ya magana Baba Sale ya kwararo sallama, suka haɗa baki su biyun wurin amsawa. Ya fara a ganin Rumana, baki an tashi kenan. A ina cewa Salamatu sauri ta dama koko a miƙa mai yake samu ki kariya. Rumana ce, "Barka da safiya baba, an tashi lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, ya gajiya hanya?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya gaishe da ayya. Sai ga inna kawu ta shigo. Ita ma sai da suka gaisa da Rumana ta gaishe da mahaifiyarta. Sai Rumana ta ce, "Dama baba ina son yin magana da ku." Ya ce, "Ina jin ki." Ta ce, "Jiya na ji Baba Bello yana faɗa wa Su'ada ba ita za ta shiga sabon ginin da yi ba. Amarya ce. Shine nace bari na faɗa muku don ƙarshen ta ba ku sani ba." Ya ɗan yi shiru sai ya ce, "To banda abin ki Rumana, idan ma an ba Su'ada wancan wurin ba ta da abin sanya masa. Ta yi zaman ta a ɗakin ta kawai." Rumana ta jinjina kai. Ai rashin kaya ne za ta sanya kayan. Ka yi mata magana ya bata wurin. Inda kawo ta saurin cewa, "A'a, wuri da sunan amarya aka gina shi. Wace fitina ce da rana tsaka za a ce a ba su adi? Ita ma ta san na amarya ne ai." Rumana ta ce, "Shikenan. Ai ban san haka abin yake ba. To ina neman izinin rushe ginin ɗakin ta. A haɗe da filin kusa da ita, ita ma sai a yi mata ginin." Nan ma inda kawun ce dai saurin cewa, "A'a sam. Wannan fili Isa zai gina shi ma aure zai yi har an kai kuɗi." Ta ce, "Masha Allah. Amma tun da har Isa ya sami filin gini a gidan nan, ina ga mu ma za mu samu. A ba mu namu sai mai gina." Inna kawo ta barke da salati sai ta fasa kuka, wai Rumana ta yi mata rashin da'a. Baba Sale ya ce ta yi shiru, ya dubi Rumana. "Ke Rumana, gidan nan babu kasan mahaifinku. Mu uku kacal muka gaje shi." Rumana zuciyarta ta yunƙuro, za ta ci mishi saboda ku ukun kaɗai aka haifa ban da shi. Sai wata zuciya ta danne ta. Ta ce ai matsiyaci ake ma ba mai shi ba. A yau sai ta siya masa ada gida ta koma da 'ya'yanta. Ruwan Bello ne ya bi ta can ko ya kashe auren. Can matsalar shi ce. Amma an gama wulaƙanta mata 'yar uwa. Ta miƙe ta fita ɗakin bata ce komai ba. Ayya ta ce, "Da kun ba su cikin haƙƙinsu. Dan ni da ku kowa ya san akwai haƙƙin 'ya'yan Usman a gidan nan. Ke fa iya matsalar ki kenan. Su da suke mata za su gidan wani, me za su yi da gidan nan? Ga maza dai da za su shiga su zauna." Baba Sale ya ce, "Haka ne." Rumana ta shiga ɗakin Su'ada zuciya tana ta sama da ƙasa. ‘Yar uwar ta tambaye ta me ya same ta. Sai da ta gama haɗiyar zuciya ta bata labari. Ta yada kai ta ce, "Sai da na ce ki ƙyale su. Wai menene abin duniya? Mu da su abin mana iyayenmu a karɓe komai bai fiye mana ba. Kuma muka rasa su ga muna rayuwa. To menene ba za mu iya haƙura da mun rasa ba?" Rumana ta haɗi yawu ta ce, "Haka ne." Ta turo mata kayan kari ta zauna ta karya. Tana kammalawa wayar ta yi ƙara. Ta duba. Bilal ne. Ta ɗaga ya ce mata ya zo, yana waje. Ta ce tana zuwa. Tsim ta miƙe ta isa jakar da kayan kwalliyar ta suke. Ta buɗe ta ƙara gyara fuskarta. Sai ta faɗa masu Ada Bilal ya zo, yana waje. Ta amsa mata sai ta fice. Wata mota ta hango daban da wadda ta ɗauko su jiya. Jikinta ya bata shi ne. Sai ta ƙarasa daidai da buɗe ƙofar mazaunin direba. Shi ɗin ne sanye cikin ƙananan kaya. Kamar kullum sun yi mishi kyau. Ta yi murmushi. Tana gaishe shi bai amsa ba, sai duban ƙofar gidan yake. "Anya bibi ba cikin week nan za a gama komai na ɗauke ki ba?" Ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Kina shan wahalar zama a gidan nan baby." Ta harare shi sai ya murmushi. "Da gaske nake fa." Ta ƙara maka mishi harara. Isa da ke cikin shagon sai hango Rumana tsaye da mutumin da ko tantama babu balarabe ne. Yanayin shi da motar da ya zo a cikin ta kuma kawai sun isa ganar da kai. A jikin gayan yake jagab cikin masu gidan rana. Sai ya ji wasu wasan da ya rufe shi jiya na ɗaukar zunzurutun kuɗi har ₦100,000 ya bata a tashi ɗaya. Yana jin kamar ya tafka wata kuɗin sun yi yawa. Amma kuma idan har tana da irin waɗannan menene a kyautar 100,000? Zai tsaya ɗayan da ya ga ba a yi masa ƙafa ba. Sai ya mallaki wannan kyakkyawar halittar. Tuna mahaifiyarsa suke da wuƙa da nama a auren Rumana ya kwantar da hankalinsa. Sai zuci zuci yake matashin ya tafi. Sai ga ya buɗe motar Rumana ta shiga. Zurfin zuciyarsa ta fara yi, nutsuwa na neman ƙwace masa. Ya cire hularsa ya fito gaban shagon. "Mu shiga mota na baki kuɗin da zaki kashe kafin na dawo daga Abuja." Bilal ya ce yana duban fuskar Rumana. Ta zagaya ta buɗe ta shiga, shi ma ya shiga. Bandar ya ciro guda biyu na naira dubu dubu. Ya ce, "Sai na dawo zan shiga na gaisa da mutanen gida. Dole na bi da Abuja, shi baya ji baya gani kan zancen siyasa nan tashi. Ni kuma aurena da ke shine the most important to me."
Rumana ta yi murmushi tana gyara roƙon kuɗin. Ta fita daga mota ta ɗaga mishi hannu sai ta shige ciki. Bello da ta samu a ɗakin matarsa ya sa ta adana kuɗin a jakarta ta hannu, sai ta fita bayan sun gaisa ta shiga ɗakin Ayya. Ta zo na kenan Baba Sale da Inna Kawo suka shigo, inda suka ce wurinta suka zo. Suna son jin yadda ta kasance da ita a can Saudiya. Wani takaici ne ya zo ya kulle mata ƙirji tare da jinjina ƙarfin halinsu da rashin kunyarsu. Amsa ɗaya ta basu, kuma dai ya zaman ya kasance ta dawo lafiya shikenan. Innar Kawo ta ce, to sai ki kama kanki don ki samu ki samu mijin aure, saboda kallon da ake wa matan da suka je zaman shahada Saudiya. Nan ma ta ce to, suka gari ba wata hanyar kamawa, sai baban ya fito a mutum, ya tambaye ta wane ne mutumin da ya kawo ta jiya. Ta ce tare suka zo daga Saudiya. Daga nan ta ja bakinta. Sai da suka fita ita ma ta fita ta koma wurin Su'ada, ta same ta ita kaɗai, tana mamakin kayan abincin da Isa ya aiko a dafawa Rumana. Rumana ta ƙi taya ta mamakin, ta tambaye ta gwagwannin su guda biyu. Gwaggo Gaje ta Mambila da Gwaggo Jamila ta Kaduna. Fuskar Su'ada ta canja zuwa alhini, ta ce Gwaggo Gaje tana nan, ta bar Jalingo da daɗewa. Mun ji an ce yaƙin Fulani da Mambilawa ya sa an ƙona musu gidajensu. Sun kwashe musu shanu da kayayyakin su tas, sun haura kamar gudun hijira. Daga nan ban sake jin labarin ta ba. Sai Gwaggo Jamila ita kuma Allah ya yi mata rasuwa. Rumana ta zaro ido sai ta faɗo daga saman gado ta fara kuka. Da kyar Su'ada ta samu ta rarrashe ta ta yi shiru. Amma da ta share hawaye sai wasu su zubo. Ta ce yanzu ina su bebi da Husna. Allah sarki Gwaggo ta tafi ta bar su, sai ta ƙara fashewa da kuka. Su'ada ta ce addu'ar Rumana zaki mata ba kuka ba. Ta sa hannu biyu ta share fuskarta. Insha Allah za ta kasance cikin addu'a ta a duk sallar da zan yi. Insha Allah. Allah ya ji kan Gwaggo ya dubi ɗawainiyarta ya ba ta gidan aljanna. Ta ƙara share hawaye. Ta fara ba Su'ada labarin irin roƙon da Gwaggo ta yi mata. Ta ce Allah ya ji kanta. ‘Ya'yanta ba sa mu'amala da kowa saboda sun kullace rashin zumuncin da ba a yi da babarsu ba. Ina ganin da Anti Binta Marƙayya Kariya kawai suke zumunci. Akwai lokacin da Kairiya ta ce min suna Abuja dukansu, mata da Buba ke wurinta. Ta kwashe su duka suna karatu a hannunta. Babbar kaɗai ta yi aure. Rumana ta jinjina kai. Da zan san inda suke ni da na yi zumunci da su. Gwaggo ta Mambila ma ban san inda zan gano ta ba. Su'ada ta ce, ita kama wallahi ban san inda take ba. Sun daɗe suna tattauna maganar, daga bisani Su'ada ta fita ɗora girki, ta bar Rumana da waya, ta bar Rumana na waya da Kairiya. Da ranar nan Isa ya shigo, ya ci abinci a ɗakin Su'ada. Har lokacin bai furta ma Rumana san da yake yi mata ba. Ta dai faɗa mishi tana son gida madaidaici. Ya ce akwai wanda ya sani da yake dillancin gidaje, zai je yi masa magana. Bai ƙara gama shagonsa bai fita neman shi, dan ya kira wayarsa ba ta shiga. Sai magariba ya dawo mata da shi. Ya mata bayanin gidaje uku ke hannun madaidaita. Suka bari sai gobe za su je a duba. Washe gari tare da suka tafi duba gidajen, ta ɗauki hotonsu da ta dawo ta nuna wa Su'ada da bayanin kowanne a inda yake. Su'ada ta zaɓi wanda ke kusa da makarantar ‘ya'yanta. Rumana ta ce ta sake da zaɓi wanda yake ɗan ɗagoro, ta yi nisa da unguwar. Ta ce anya Bello zai yadda ya je can? Ta ce kai ya je ya sha zaman shi. Sai Su'ada ta yi shiru. Isa ya tsaya kan komai, cikin kwanaki kaɗan aka kammala cinikin gida, Rumana ta biya. Aka sanya masu gyare-gyaren gidan. Nan fa Inna Kawo suka yi ta magana, ita da Baba Sale. Ya za ta siya masu ara gida, su suna ‘yan uwan ubanta ta dawo komai bata yi musu ba. Baba Sale har da faɗin komai kuma aka samu a Saudiyan nan shine sanadi. Rumana ta yi fanfiras. Cikin da Bello su keɓewa da matarsa, ta kanka ne ɗakin, ta ki bashi dama haka. Ƙasa-ƙasa take hararsa, ta ce ya san yana son kasancewa da ita zai mata kishiya, sai ya jira amaryar ta zo. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. A yau gama a cikin sati na biyu a cikin wannan gasa na fitattun ƙarshen shekara. Da fatan Allah ya bamu mai rabo sa'a. Kada ku manta da taimakawa da marubuciya da like domin ya bada damar cin wannan gasa. Sannan wani ƙarin bayani, ba fa dan kayi like a wannan labarin baka da damar yi a wani labarin ba ne. Illa kawai duk labarin da kaga ya fi burge ka shi zaka fi mai da hankali wajen yi masa like. Kawai dai abin da ba a so, kar ya zama na cewa a labari ɗaya kana yin like sau biyu. Duk da na san wasu sun sani, amma bari in yi ƙarin bayani akan wannan. Duk abin da kai wa like a YouTube, in ka ƙara danna wannan gurin na like da niyyar kai like biyu ko uku akan labari ɗaya. Duk sanda ke na farko ka yi like, amma in ka ƙara dannawa ka janye like ɗin. Hakan ka ƙara dannawa kuma ka yi like. Ma'ana, dannawa shine ka yi like, ƙara dannawa kuma cire like ne. In za ka yi so 20 to like ɗaya kai. Wala Allah ma kuma idan ka bar shi a lokacin da bai yi baƙi ba, to das baka ma yi like ɗin ba kenan. Don haka kowa like ɗaya kawai zai dinga yi. Ga wanda kuma bai subscribe ba, shi ma ya danna mana ɓangaren subscription domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mu kasance da ku a goben da yadda Allah inda zan kamo kashi na 8.
Na kwari kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.